So kake a zub da jina ne? So kake a yi asarar dukiyoyi? So kake a rasa kwanciyar hankali da zaman lahiya a cikin ƙasa? In ba haka ba, ka gaya mana wani irin saƙo ne kake isarwa. Maganar ga da kake yi, kana gabata tasirin da za ta iya sa rabuwar kai tsakankanin 'yan Nijar da mabiya Bazumkin 'yan Nijar.
Game da kalaman Sheikh Musa Yusuf Asadus Sunnah a kan rikicin juyin mulki a jamhuriyar Nijar, wanda ya nuna rashin dacewar ci gaba da tsare hamɓararren shugaban ƙasa Muhammad Bazoum da sojojin da suka yi masa juyin mulki suke yi a cikin wani mawuyacin hali. Sheikh Musa Yusuf Asadus Sunnan ya bayyana cewa akwai rashin adalci a ciki, kuma ya kamata waɗannan sojoji da suka yi juyin mulki a ƙasar ta Nijar su sani cewa alaƙar da ke tsakaninsu da 'yan Najeriya ta addini ce ta saba su goyi bayan a yaƙi ƙasarsu ba. Haka zalika wannan alaƙa ita ce tsakaninsu da shugaban ƙasa Muhammad Bazoum ɗin da suka hamɓarar. A haka su ji tsoron Allah kan ci gaba da tsare shi da suke yi tare da iyalansa. Sai dai a ɓangaren wasu daga cikin malamai daga jamhuriyar ta Nijar suna ganin cewa kalaman na Sheikh Musa Yusuf Asadus Sunnah game da halin da ƙasar su take ciki san ba su dace ba, kuma barazana ne ga zaman lafiyar ƙasar su, tare da bayyana sa matsayin tunzura magoya bayan Bazoum ɗin akan ci gaba da tsare shi da sojojin da suka yi masa juyin mulki suke yi, wanda suka ce a daidai wannan lokaci buƙatar zaman lafiya da haɗin kan al'ummar ƙasar su suke nema, kamar da yadda za ku cikakken jawaban a cikin wannan bidiyo da za mu saka muku.
Nasiha zuwa ga ɗan uwa Malam Yusuf Musa Asadus Sunnah. Kafin komai, kai ɗan uwa ne a musulunci, ɗan uwa ne, abokin da'awa ne bisa ga tafarkin sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To ina girmama wannan kafin komai na kasancewa ka da'iya, ɗan uwa wanda kake nuna ƙaunanmu. Allah saka maka da alkhairi akan abin da kake da'awa. Ba zan faɗi irin yadda wasu suke faɗa ba na cewa Malam Yusuf Musa Asadu suna yanayin da'awa ne, yana faɗin waɗannan maganganu ne akan abin da ya shafi matsalolin Nijar don amfanin kansa, ko dan ana ganin akwai wata jiha ta musamman da take ba sa kuɗi ko makamantan haka. Ni ba zan faɗi haka ba, saboda bani da hujja ko dalilin da ke nuna hakan. Kuma ni ina kyautata zaton kana yi ne don kishin mu, don son mu. To amma hakan bai kore cewa akwai kuskure cikin abin da kake faɗa, ko shakka babu. Akwai abin da nake so ka gane wanda baka gane shi ba, kuma bani zaton zaka gane shi. Na farko, mu yanzu 'yan Nijar ba abin da muke buƙatuwa zuwa gare shi buƙata ta musamman kamar haɗin kan 'yan Nijar akan wanga shugaban da ya ƙwaci mulki da ƙarfi. Ba wai don son ya ƙwaci mulki ba, ba wai kuma don ƙin Bazoum ba. Waƙi'a ta riga ta faru, menene mafita a cikinta? Mafita shine haɗin kanmu, la shakka akan haka. Rabuwar kanmu ita za ta ba da damar wani ya shigo ƙalƙashin rabuwar kanmu ya sami yaƙi kanmu da kanmu. Amma idan muka haɗe wuri guda akan wannan shugaban da ya ƙwaci mulki da ƙarfi, duk da ba ma ganin halaccin ƙwatan mulki da ƙarfi, in dai ba wanda ya ƙwaci mulkin ba zai kawo canji fiye da wanda ya ƙwace ma, ba ma ganin hakan, ba ma ganin hakan. Amma ya riga ya faru, wallahi ba mana kiyaye ga Bazoum ba ne ba, shakhsiyar Bazoum ba ma santa ba ne ba. Abu ya riga ya faru, Allah ya kawo faruwansa, sai mu dibi menene mafita, menene magani, me ya kamata a yi. Wallahi ba mu da mafita yanzu kamar kan mu ya haɗu wuri guda akan wanga jagoran da ya kwaci mulki da ƙarfi, dan shine zai sabbaba mana zaman lafiya da kwanciyar hankali da ba za a zub da jinanan yamu yamu ba da kanmu, kuma shi zai taushe duk wata kafa ta wani maƙiyi na nesa da na cikin gida da zai biyowa ya kai mana farmaki ko ya sami yaƙi kanmu da kanmu. Saboda in kanmu na haɗe, wani ba zai samu damar shigowa ba, sawa'un na gida ne ko na waje. To amma maganganun da kake faɗa akan cewa an zalunci Bazoum, an masa ba daidai ba, abin da aka yi ba haka ne ba ne ba, an so ko ba a so ba za ka faɗa cewa an zalunci Bazoum. Wai dan Allah, Malam Yusuf Musa, wani irin saƙo kake so ka ba 'yan Nijar mabiya Bazoum da masoyansa? Wani irin saƙo kake so ka isar musu? Su yi bore, su yi fito na fito?
Su tunkaru shugaban da ya kwaci mulki don su iya ceto Bazoum? Bi ma'ana kana son su yi bore ne, su yi fito na fito da su? So kake a zub da jina ne? So kake a yi asarar dukiyoyi? So kake a rasa kwanciyar hankali da zaman lahiya a cikin ƙasa? In ba haka ba, ka gaya mana wani irin saƙo ne kake isarwa. Maganar ga da kake yi, kana gabata tasirin da za ta iya sa rabuwar kai tsakankanin 'yan Nijar da mabiya Bazoum kin 'yan Nijar? Wallahi za ta kawo rabuwar kai, za ta kawo saɓani, za ta iya kawo faɗa da tashin hankali. A barta ma an zalunce sa, a barta an masa ba daidai ba, da rishin ba daidai ba da aka masa, da zaluncinsa da aka yi, wanne ya fi muni idan ya kasance yau an tashi ana karkashe juna tsakankaninmu, kan ya rabu? Wanne ya fi sauƙi, a zalunce sa ko 'yan Nijar suka kashe kansu da kansu? Wallahi ba na ganin cewa nasiha ce kake yi, ba na ganin cewa jan hankali ne kake yi, ba na ganin cewa kana nema ma 'yan Nijar alheri ne da kwanciyar hankali a cikin ƙasarsu. Saboda abin da kake yi, wallahi babban saƙon da yake badawa cewa su yi bore, su yi fito na fito. Na ji ka, na daɗa jin ka, har kana cewa abin ga da aka ma Bazoum, shin mabiyansa 'yan tarayya kenan me za ba su iya yin wani abu ba? Ba za su ji ba daɗi ba? Wagga magana da kake faɗa, me kake so ka ce musu kenan? Sai fito na fito, su yi fito na fito, su ƙwace shi da ƙarfi. Subhanallah. To in baka sani ba, bari in gaya maka wasu abubuwa masu muhimmanci kamar haka, na cewa a yanzu ko kai ke jagorancin Nijar a matsayin Abdurrahman Tchiani da ya kwaci mulki, ko kai ke madadin shi a yanzu, wallahi ba za ka sake Bazoum ba. Ka san saboda me? Ka san saboda me? Na farko, iya yanzu Faransa tana ganin cewa shugaba na gaske a tsarin Faransa Bazoum ne. Shi yasa shugaban da ya kwaci mulki ya nemi Faransa ta tattara kwanta da kwalkwatata da nata ya nata ta bar ƙasa, suka ce ba za su bari ba, saboda shugaba na gaske shine Bazoum, ba su ba. Ɗaya kenan. Na biyu, mabiyansa 'yan tarayya da makamantansu daga cikin masoyansa, har ma wanda suka gudu ƙasashen waje, kana jin irin kalaman da suke faɗa. Wasu ma sun ƙi su bar matsayinsu da ƙasa ta tura su su yi a ƙasashen waje, suna masu wakilcin ƙasar Nijar, ganin cewa Bazoum ya ɗora su, ba za su bar wannan matsayin ba. Don haka har yanzu su mabiyansa da masoyansa suna ganin cewa shi Bazoum shine shugaba har a yanzu, a yana kullum ma. To yanzu kai kana ganin hikima ce a sake sa? Ya dace da iya siyasa da neman kwanciyar hankali da zaman lafiyar ƙasa a sake sa? Eh, Malamin Musa Yusuf, kana ga daidai ne? Sannan a jiya ƙasa ta fidda doka na cewa wakilin ƙasar Faransa da ke nan ƙasar Nijar an sallame sa, an ba sa awa 20 48 cewa ya bar ƙasar Nijar. Ka san wa irin amsa suka bayar? Ca suka yi su bisa san wani saƙo da zai zo musu daga wannan shugaban da ya hambare Bazoum ba sai daga Bazoum. Bazoum ke mulki yanzu, a yana cikin kaso fa, a suna tsare da shi, bi ma'ana suna tsare da shi fa. Ga maganganun da ke fitowa tsakankanin Turawa da mabiyansa, a yana kullafa. To ba ni labari, idan yana waje me zai faru kenan? Kana ga hikima ne a sake shi a wannan lokacin? Kana ga daidai ne ko da an zalunce shi a masa haka? Gaskiya ba na ganin cewa nasihun da kake yi kana neman mana kwanci hankali da zaman lafiya ne. Wallahi ba na ganin haka nan. Ko da ku kai kana ganin cewa haka nan ne, wallahi kuskure ne, ba daidai ba ne ba. Ko kai ke mulkin Nijar a yanzu a matsayin ka ƙwace mulki, ba ni ganin ka sake Bazoum. In ko ka sake shi, wallahi ba kai hikima ba, ba kai hikima ba. Ba mu ki ba a kyautata masa, ba mu ki ba a kyautata mazaunin shi, a kyautata ma iyalinsa da makamantan hakan, duk ba mu ki haka ba. Wallahi ba dan muna kin sa ba a matsayinsa shi Bazoum, saboda muna dibin masirin ƙasa Makomar ƙasa da 'yan ƙasa ya zai kasance idan aka samu rabuwa da fitintunu a cikin ƙasar? Shi yasa mafi alkhairi kai shiru, ko kama ƙasar Nijar addu'a da Najeriya duka a cikin halin da muke ciki, Allah ka mana sassauci ya ba mu kwanciyar hankali. Amma wannan usulubi naka ka sake shi, wallahi ka sake shi sam, ka nemo wata hanya ba wannan ba. Yi ƙoƙarin yin nasiha da shan hankalin da zai kawo haɗin kai na 'yan Nijar, don haɗin kansu shi zai sa a samu kwanciyar hankali. Haɗin kansu shi zai hana maƙi na nesa da na kusa ya shiga cikinsu ya yi amfani da wanda suka ɓangare a samu matsala a cikin ƙasa. Mu wannan wallahi shi muke dubawa, shi muke hange, shi muke kallo. Amma na ga kai ba haka ke gani ba, amma ka canza. Kaga karon farko in baka manta ba, ka taso kai ta yi, kai ta yi, kana ganin cewa Faransa ta haɗa kai da wasu amma Bazoum kudeta saboda yana da hadafi mai kyau. Kai ta yi, ƙarshe muka yi waya da kai na kwatanta maka ba gaskiya ba ne, ba daidai ba ne ba, kuskure ne. Ka fahimci hakan, kai da kanka ka maido mini kace ka gano cewa
Annan Niger lin Nigeriyin, Niger ƙasa ce ta 'yan Niger. Sannan ya san da cewar ita wannan ƙasa daulatul hurra, ƙasa ce mai inci, yanda kowa yake da inci a cikin duniya, Niger ba yau ba ta samu incinta. Don haka mu gane dukkan wani sha'ab na Niger, Niger tashi ce. Ba a taɓa wasu gungu wanda za a ce wannan ku ne 'yan Niger, ku wa'innan bara-bara ne, ba ku a cikin 'yan Nijar. A'a, Nijar ta kowa ce. Idan kana da hankali, yau da gobe ababen da suke wakana a Nijar zai nuna ma Nijar ta kowa ce. Kiran da muke ga dukkan wa'inda Nijar take hannunsu, su tabbatar da 'yan Nijar sun waye. Kiran da muke da wanda suke Nijar take hannunsu, su tabbatar da Nijar, 'yan Nijar sun yi wani ilimi wanda yake nuna musu cewar suna bisa kan wata ƙasa mai daraja, mai kima. Ba za su taɓa yarda ba a yi wasa da tunaninsu, a yi wasa da hankalinsu saboda maslaha ta wasu mutane ko ta wasu gungu da daban. Don haka ba makami gare su ba wanda za su ɗauka su ce yaƙi za su tahi ba. A'a, musulmi bai taɓa yaƙan musulmi ɗan uwansa ba. Amma 'yan Nijar suna da babban makami wanda da shi ne suka yaƙi dukkan maƙiyan shi, shine addu'a da kiran Allah subhanahu wa ta'ala. Duk wanda ya zalunci 'yan Nijar, a shirye suke su mishi alƙunutu, a shirye suke su tashi tsakan dare, malamansu da jahilansu, mazansu da matansu, su ɗaga hannu: ya Ubangiji Allah, wansurna ala man zalamna, ka taimake mu ga dukkan mutumin da ya zalunce mu. Da haka ya ku uwa, mu sani mun yi kira, mun ba da hanyoyi na idan aka bi su, insha Allahu za a samu maslaha a ɗan yayyafa ma wannan fitina ɗan ruwa ta kwanta. Tun wancan sati mun yi magana, mun ce babu wani abu kamar shi wannan shugaba wanda aka ce an kama a matsayin hamɓararre, an mai juyin mulki, ya huto cikin duniya ya ce in dan shi ne za a yi wannan abin, ya bari Nijar ta zamna lahiya, zai ƙara mishi mutunci, ya ƙara mai zaman lahiya, ya ƙara mai soyayya ga al'ummarsa. Sai zamanto dukkan wa'innan ababe ba wai tsarinsu ba ne, ba tunaninsu ba ne, ba manufarsu ba ce, kawai wasu hannaye ne daga waje, Turawa maƙiyanmu, maƙiyan Allah, su ne suke sanya su ɗaukan wasu matakai don su hallaka ƙasashenmu, su cinye arzikinmu. Don haka wajibi ne mu yi tunani, mu gane babu wanda ya gane mana su wa maƙiyanmu ne, ba mu ba ne muka ce maƙiyanmu ne, Allahn da ya halicce su, ya halicce mu, shi ne ya waɗi mana, ya ce wallahi wa'innan maƙiyanku ne, ba za su taɓa san ku ba. Abinda suke so a kowane lokaci ku hallaka, ku zama mummunu, ku zamanto aswa lalatattu kamar yadda suke lalatattu. Da haka ya ku bayin Allah, wajibi ne ga dukkan wa'innan ƙasashe wa'inda suke fama su kama Nijar hari, in ma da tunaninsu, in ma da tunanin wa'inda suke turawa wanda suke koro su, dole ne ɗan Nijar ya tabbatar musu da ya waye. Dole ne ɗan Nijar ya tabbatar musu da cewar ya samu inci. Ƙasan nan tashi ce ba ta wani ba, kuma arzikin da yake cikin ƙasan nan na 'yan Nijar ne ba na wasu ba. Ba a hana mu ba mu'amala, dukkan mu'amala ta tsarin arziki, ka san nawa in san naka da koma wane ne. Amma an hana mu mu zamanto jahilai sakarkaru a gaban makiya su amshi dukiyarmu sai yanda suka yi da mu. Wallahi idan ka tashi ka kare dukiyarka a matsayinka na musulmi, ko da ranka ka rasa, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce kai shahidi ne. Don haka dole za mu tashi a matsayinmu na 'yan Nijar mu kare mutuncinmu, mu kare arzikinmu, mu kare dukiyoyinmu, mu tsare.
A ƙarshe muna roƙon Allah Subhanahu wa ta'ala ya kawo mana ƙarshen waɗannan fitintunu da suka addabi ƙasashenmu na Afirka tare da ba mu zaman lafiya mai ɗorewa a tsakaninmu. Masu kallo da sauraro, kada ku manta, idan wannan ne karon ku na farko zuwa wannan tasha mai albarka mai suna Rigasa TV News, ku yi ƙoƙari ku danna mana alamar subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin ci gaba da samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.